Ƙaddarar zuciyata ita ce ƙaunar ka dare da rana.
A Hajiya, abin da sa ce ku zo ina son ganin ku ke da Halima. Kin san komai lokaci ne. To alhamdulillah lokaci yayi, sai mu daɗa yi wa Allah godiya.
Mun godiya, alhamdulillah.
Baƙi da kika ce mun jiya zan yi baƙi, to sun zo kafin yarinyar ta da makaranta, masu neman aurenta ne. Kuma Allah ya taimake ni na samu asalin yaron, kuma yaron ya kwanta min a rai. Na kuma bashi ita, shi za ta aura. Eh, shi za ki aura, kuma a Dawanau yake.
Dawanau kuma, Alhaji?
Eh, a can yake harkar hatsi ba, haka harkar abinci.
A to ai baka yi bayani ba cewa kai Dawanau kawai, ka san Dawanau ɗin ai wuri wuri ne.
Yana kuma ƙofar mai na sai da gwanjo. Yana da abin yi. To saboda haka ke ki buɗe kunnuwan ki jin da kyau. Duk yanda za ki faranta masa, ki yi mai biyayya sau da ƙafa, shi nake fata a wajenki. Kar ki sake ki ji abin da zai zo ya kawo min ƙararki. Kina jina da kyau ko? Sannan ko batun maganar karatu, za mu yi magana da shi. Idan ya ga za ta ci gaba da karatu a gidansa, falalla alhamdu. Idan kuma baya son ta ci gaba da karatu, wannan duk shi ya jiyo don mijinta ne, tunda ni ba zan zauna a ja lokaci ba aurar da wannan yarinya ba.
Alhaji, ya maganar karatu kuma a yanke karatu? Kai fa kake mata faɗa akan makaranta, kuma yanzu ka ce wai ba za ta yi karatu ba?
Wannan ne take nufi haka?
Ai kai kanka ka san abin da kai ne bai dace ba. Fi sabilillahi, irin wannan magana ai ba za ka zo ka tare ta gatsal kawai a gaya mata magana daga sama ba.
Maganar auren ce garan katsan?
A ni ba magana auren nake nufi ba, amma dai irin wannan sai ka same ni mu zauna ni da kai mu tattauna. Ni da na fi kusanci da ita ni ya kamata ka gaya wa, sai in je a nitsa in gaya mata, kaga sai ta fuskanci abin da ake nufi.
A ba magana kusanci ba ne, wacce za ke da kika fi ni hankali dai. Eh, sai in ɗebo magana ga shashasha sakarai ya ɗebo magana sai ya kawo mai hankali, ita kuma mai hankali sai ta gaya mata. To ni ba namiji ba ne ba?
Ni za ki gaya, zan gaya miki magana ki gaya mata, to ba shawara nake nema taku ba. Umarni nake bayarwa.
A umarni kake bata dai. Ni yanzu ai aure ya wuce a guri na kuma sai dai in a lahira in ana yi ko?
To a lahira ki ce ma ki baki zama da ni mana ki gani inda wanda zai karɓe ki.
To me ya zafi? Halima, Halima, tashi, tashi mana. To me na koke-koke? Hmm? Menene abin yin kuka? Faɗar magana ita ce yin? Za ki zo ki saka kanki a damuwa ki zauna kina kuka?
Yanzu kenan Umma, abin da Abba yake ya kyauta kenan dan Allah dan Annabi? Ni bani da yancin zaɓawa kaina abin da nake so sai abin da ya zaɓa min? Ni fa zan zauna da shi ba wani ba, amma kuma ya je ya zaɓa min wanda ban ma san shi ba dan Allah.
Amma dai kin san ba yadda zan yi nima ko? Maganan nan zuwa ya faɗe ta, kuma da ya zo ya faɗa me zan ce mishi? Kin ga, abin da nake so in gaya miki guda ɗaya ne, ki cire wa kanki damuwa. Kin dai san halin Alhaji, idan ya riga ya faɗa abu ya ce zai yi shi to babu wanda ya isa ya hana shi sai ya yi. Saboda haka ki cire damuwa a ranki, ki rungumi ƙaddara, ki karɓi umarnin da ya baki shine kawai, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Yanzu kenan Umma, Abba ya tarwatsa min rayuwata kenan. Yanzu kwata-kwata ba zan zauna da wanda nake so ba. Kan gaskiya wallahi akwai
Ba zan iya rayuwa ba.
Ni ka ga yagun da ta yi wa Aliyu nan kuwa?
Ai ba shi da zuciya ko kaɗan. Sai da na gaya masa ya daina biye mata. Ranan nan ma fa sai ni ne ma fa na raba su.
Ta yaga shi sosai ba. Wai me a tsakaninsu ne?
Ai shi ɗin ne sai ka ce kai. Saboda zuciyarsa. Kai kawai bari ba a cewa komai. Ni na rasa irinsa. Me yake damunsa? Ga ƴan matan nan da yawa a makaranta.
Ai ni in ni take yi wa haka wata ran wallahi sai na farar da ita a makaranta.
Kawai ka rabu da ita normal ne. Kar ka wani damu ka ƙyale ta kawai.
To ya za a yi ma ya dinga tsayawa akan wannan gulamai yarinyar ya dinga bata lokacin tana rena masa.
Kai ma dai ka Kai ma dai ka faɗa. Baka ga bina take yi ba. Bina take yi ta ko ina ni kuma ina yage ta.
Kalar zaren ne dai kalar
Kai ma dai ka faɗa. Ai ka san kai ita ba kala ta
ba ba irin hannu.
Kai mu.
Waya na ga yau makarantar ta yi dry.
Abin da nake shirin tambayan ka. Na san hankalin ka ba zai taɓa kwanciya ba.
Ba amma ga wasu ƴan tafasara ta ina
Rana kuwa ce.
Ƙawata kenan irin wannan kira da safe haka? Hello?
Hello ƙawata.
Lafiya ƙawata, da ji muryanki kamar na mai kuka?
Amina, na daɗe ina gida, baba ya zo ya rusa min duk gidan da nake yi.
Don Allah ki gaya min me yake faruwa ne?
An raba ni da farin ciki na, an rusa min duk wani tanadin da na ma rayuwata gaba ɗaya.
Subhanallah. Ƙawata, don Allah ki gaya min wai me yake faruwa ne haka?
Baba ya raba ni da abin da na fi so duk duniya.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Barka da yau.
Na lafiya malami. Alhamdulillah.
Ya mutanen gida?
Wallahi lafiya kalau.
Madalla.
Ka samu shigowa kenan.
Wallahi amma.
Iko Allah, kuma gashi kai sa'a Allah ya sa mutum ne taka tana nan.
Gaskiya ne.
Ƙaddarar zuciya yau ta sa ina shan wuya. Zuciya tana kuna yaushe za ta samu sauƙi. Duk abin da ya
Assalamu alaikum.
wata rana
Ke Halima? Halima? Yawwa. Ah, Halima.
Na Abba.
Ki ɗau mayafi ki je waje. Aminu ne ya zo. Amma da Allah abin da nake so da ke, da Allah ki tabbata duk abin da zaki faranta masa rai shi zaki.
To Abba, insha Allah.
Ina son ki bashi kulawar da zai gamsu cewar abin da muke fata Allah ya tabbatar da shi tsakaninku mai yiwuwa ne. Ina fatan kin fahimci bayani na. To, Ubangiji Allah ya miki albarka. Ki tashi ki je.
Sannan ki ko?
Ina jin kaya aka.
Da fatan dai ban miki ba zata ba ko kuma na katse miki hanzari. Haba Halima, ina so ki saki fuskarki ko ce ki saki ranki. Nan da ɗan lokaci ƙanƙani ina gani za mu kasance tare. Mu kasance abokan juna na dindindin. Okay?
A tunaninka ko? Wai ku me yasa maza kuke da son kanku ne? Akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba.
Ina so ki sani Halima, shi fa so tsumagiyar kan hanya ne. Zai iya kama mutum a lokacin da bai taɓa tsammani ba.
Ni fa dama da akwai alfarman da nake nema a gurinka.
Ina jinki.
Dan Allah, dan Annabi ba dan ni ba. Ka rabu da ni ka je ka auri wacce take son ka, ni ma ka bani na auri wanda nake so.
Halima, tabbas zuciyata ta kamu da sanki a lokacin da zuciyata bata yi tsammani ba. Kuma gashi burinmu yana dab da cika. Dan Allah, ina neman alfarma a gurinki ki ara min dama daga zuciyarki. Ina mai tabbatar miki cewa ba za ki da na sani ba.
Kana son tarwatsar min da rayuwa sannan ka kawar min da farin ciki na har abada. Wallahi ba na son ka, ban taɓa son ka ba. Kuma wallahi tallahi babu abin da zai raba ni da wanda nake so. In ka ga ban mu zauna tare da shi ba, to wallahi sai dai idan shi baya raye ko kuma idan ni bana raye. Ka dame ni.
A'a, Halima, Halima, Halima.
Ina ƙaunar ki babu misaltuwa kin je. Zo mu je mi soyayya ni da ke autar mata. Mu fahimci juna da ni da ke tun alamun dacewa. La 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 la. La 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 la. Silar sanki na fara baitin so a waƙata ta farko. Na je na zauna na yi rubutu domin na burge ki na shiga tarko. Yau gashi domin ki na yi waƙoƙi da yawa. Har na yi ƙarko mu manta komai tunawa da baya. Shi ne halarci ke ma ki sauko. Kuma rabe da akwai amana. Gani gari ki tukwici na miko. Waƙar ki ce tun muna a tare na shirya ta sai yau na rera ta. Na gani kuma na gyasa zuciyata ta kosa so kamar takun kusa gashi raina ya haɗarsa kafa ba ta rabo da ƙasa inda za a yau Kunsa zo garin karki min nisa, zuciya ta da ke ta tafarfasa, jijiya ta jini da hanta. Walwala ma ba ni samu in na kun biyo ɓangaren ki, zuciya na bugu kin ya kamo, ba ni so in yo rashin ki. Mu akan so za a ji mu, ni ta baitoci da baki, masu son mu sukan biyo mu a duniya komai mataki. Wasu suna mararin su ganmu, wani yana fi wani mawaki. Godiya 'yan gari da makwabtanmu domin masoya na fafata. An kira ni na je mu zanta, inda gaske na ke aurenta. Na je na ga abanta, har na gaishe da danginta. Ranar Lahadi na je gurinta, mun yi so lafiya lau na barta. Wayar gari Litinin na kirata, ta ce maganar so mu ƙyale ta. So gamo na jini nufinta, babu wanda yake barinta. A zuciya ke na yi fata, kowa ya gane ga nufina autar mata. A baya ta ce ina kula mata, kuma ban girmama danginta. Ta rasa hujjar da za ta furta, wanda za ta riƙe ni da ita. Gashi dama danginta ba su so ta nanata. Ina barka ka nemi wata, karkice haka 'yan mata. Shekarun da muka yi kin manta, tare aka san mu 'yar auta. Sako na gunki sarauniyata, madadin ki babu har mutuwata. Ba na fundare da samun ki garin autar mata. Kokin tsofa kamar yarinya, zani ga ki autar mata. Wani hali in na ganki ban gudu autar mata.
Inda ɗan lokaci ƙanƙani ina gani za mu kasance tare.
A tunaninka ko? Wai ku me yasa maza kuke da son kanku ne? Akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba.
Ƙaddarar zuciya.
Faɗar magana ita ce yin za ki zo ki saka kanki a damuwa ki zauna kina kuka?
Yanzu kenan Umma, Abba ya tarwatsa min rayuwata kenan.
To daga wannan shine magana ta da kai ta ƙarshe.
Ni ke fa nake ma zargi ba.
Ni kuma?
Duk matsalolin naku ɗaya ne.
Yanzu ana nufin ce za mu rasa juna na har abada kenan.
Domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya.
Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwa.
Ka da Allah.
Kun ga Ruki bakin wuta kuwa?
Dole da mamaki, domin kwa biri ya yi kama da mutum. Har in shigo gurin nan in zauna, baki ɗaga kai kin kalle ni ba, kina jin kowa yana kiran suna.
Wannan irin tambaya haka sai ka ce ina gaban alƙali?
Kusan hakan, domin in ba kya gaban alƙali, kina gaban maman marasa gata. Domin kaf cikin makarantar nan, idan matsala ta taso miki, in dai ya biyo ta hannuna, to abin zai zo miki da sauƙi.
Ke, ki ƙara shiga harka ta.
Ai dala malam dakata, kai kaga na yi ma kalan matan da zan zauna ina kula irin ƙazaman yara irin ku a cikin school ne?
Allah ki haƙuri.
Ya za a yi da ina so mu dan gana.
Sorry, gaskiya yanzu ina da abubuwan yi da yawa, sai dai in na samu ɗan free time.
Ruki, Ruki.
Tambaya wace ce Ruki bakin wuta?
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni makarantar nan, karatu ya kawo ni ba neman ƙawa ba.
Ko ba karatu ba, kamar yadda kike manne da shi a kullum kamar wani mijinki. Ai dama duk wanda bai yi sharan masallaci ba ya zo ya yi ta kasuwa. Kuma arziki cinsa ai sai ɗansa. Idan baki ba wanda zai taimake ki ba, kya je ki ba mu wanda sai dai shi ya nema daga gare ki.
To wallahi sai dai a shirya kai gawa na gidansa, wallahi tallahi.
Kika sake kika aikata wannan kuskuren, har abada ba za ki taɓa iya yafe ma kanki ba.
Ya kamata in ɗau mataki akan wannan abin.
Kamar ya kenan?
Kamar yadda kika ce.
Ita ce ƙaunar ka dare.
Me ya faru da ke? Dubi ki cikin ɗimauta, gabaki ɗaya kin canja.
Idan na ce maka ina cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, na maka ƙarya. Bacci ya guje ni, farin ciki da kwanciyar hankali sun ƙaurace min. Ka sani ji nake yanzu kamar ba zan iya rayuwa ba. Kai ne jigona, sannan kuma kai ne rayuwata.
Tabbas ki sani ina son ki. Sannan ban da burin da ya wuce in zama miki garkuwa.
Ba zan iya rayuwa ba.
Kai, ƙawata, ji wannan ƴar wahalan yarinyar?
Ai ita hanyar Kaduna da Abuja duk tafiya ɗaya ne.
Dama ƙarshen alewa ƙasa.
Sai dai kawai abu ɗaya, duk wanda ya zo inda zai sauka dole shi ya sauka.
Kuɗi za a samu da ita.
Kuma sabon kan hanya baya hana arabu.
Daman idan baka yi share masallaci ba ka zo kai.
Za ku ji wasu gwalagwalan sirrika da za mu ba ku daga cikin sirrikan da suke ƙunshi a cikin ƙulhuwa.
Kaga ita ƙulhuwa ka tofa ta 111, kowace da bismillah. Kowace irin cuta ce sai kaga an samu su. Malaman hisabi sun santa.
Wace hanya ce mai sauƙi ta gano tushen rashin lafiya?
Akwai ilimin da ake bi don gano tushen rashin lafiya, wanda su zaka ga suna amfani ne da ɗabi'u kamar guda huɗu, wato zafi, sanyi, laima ko ɗaita da kuma bushi.
Duk wani abu da Allah ya shirya guda huɗu zaka same shi: wuta, ruwa, iska, ƙasa.
To akwai kuma irin mahangar China wadda suke ce mata Ayurveda, wato wani abu da suke cewa fita kafa beta, wato kamar ka ce yawa, kaɗan da daidai.
Yanzu kai karan kanka kai ma guda huɗu ne. Akwai kai, akwai ƙirji, akwai ciki, akwai ƙwaƙwalwa.
Akwai cutukan da yake cewa cutukan rai, wanda ko a zamanance ana faɗa su a ce musu emotional disorder. Akwai cutukan da yake danganta su da tunani. Dan misali, Bahaushe yana cewa wai rai dai an cire wa fara kai.
Ya bambancin hisabi yake da ramli?
Idan ka kalli hisabi tarihi na shugabanmu
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun shijiran nan tasa yau muna da sati 73,111.
Ka san misalin da na bashi? Wannan watan da muke ciki mai kwana nawa ne? Na ce a kwana nawa zai ƙare? Malam sai ya buɗe kalanda. Kaga ya tafi hisabi.
Ana iya amfani da wasu tsirrai da suke da abin mamaki, misali ganyen zaitun.
To kar ku manta dai muna nan a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Zauren Aminci.
Ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku, Al-Musaddiq Zauren Aminci, insha Allah. Assalamu alaikum ‘yan uwana ma'abota hankali da tunani, waɗanda ruhukansu da faɗakarsu suke daidaita gangar jikinsu akan tarbiyya. Sunana Al-Musaddiq Zauren Aminci. Ni mutum ne mai ruhaniya da aka baiwa baiwa ilhama ƙabuli Ubangiji ya min kashafi da baiwarsa. Karantawa da warkarwa, ina aiki tare da shari'a ta ruhaniya don share mummunan sa'a kuma na kawo muku sa'a. Wannan zai taimaka muku shawo kan duk wata musiba, mugayen abubuwa, la'ana, sihiri, gyara ƙaunarku, kasuwanci da matsalolin iyali. An haife ni a wannan duniyar da muke ciki domin na bauta wa Allah, sannan kuma na kasance wani muhimmin abu na warware ɗumbin matsaloli ga mutane daban-daban a faɗin duniya. Ina cike da dabaru kala-kala da nake amfani da su wajen jefa jijiyoyin jiki a cikin dukkan yanayi ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin cikakkiyar wata, bisa ga waɗanda suka yi imani da ikon wata, ni'ima da addu'o'i sun fi samun daraja da karɓuwa daga ruhohi. Don haka idan kun kasance cikin gwaji daban-daban da gazawa, kusan lokacin da za ku kawo sa'a da albarka ga dangantakarku. Na sadaukar da wannan zauren nawa a gare ku domin na yi wannan aikin game da bayanin martabarku, ranar haihuwarku, ƙaddararku da cikakken bayani akan tauraron kowane ɗan adam da sirrin halayenku. Ku sani kuna gab da samun canji mai ban sha'awa a rayuwarku. Kowane minti a rayuwarku yana wakiltar wata dama don inganta iyawarku da kuma zuwa ga farin ciki. Don haka idan kun yanke shawarar amincewa da ni, zan ba ku cikakken rahoto tare da mafi kyawun guraren da za ku je. Damar alaƙa da kuɗi za su taso a wasu daga cikin waɗannan wurare don sakamakon abubuwan da ke tattare da haɗin gwiwar taurari, saboda duk suna da alhakin sabuwar rayuwar. Zan ƙarfafa muku gwiwa game da aikinku na gaba, rayuwarku, musamman yadda za ku guje wa mutane masu guba da yadda za ku iya fahimtar dogaro da tunani. An gama zama cikin wannan muguwar da'irar. Ummatu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku kasance da ni a kowane manhaja, ina nan tare da ku, Al-Musaddiq Zauren Aminci, Insha Allah.